Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da shan ruwa. Da fatan Allah ya karɓa ibadunmu, amin. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Baƙon Yanayi wallafar Hadiza Di Auta. A cikin sanyin jiki ya ja kafafuwansa ya shiga motar tare da fusgarta da ƙarfi ya bar makarantar. Ko da ya je gidan ya tarar da Malam Isa sai sauraron rediyonsa yake yi yana gyangyaɗi har sai da ya yi hon da ƙarfi sannan ya yi zumbur ya tashi ya buɗe masa gate ɗin ya shigo. Bayan ya yi fakin ya zo ya zauna a saman bencin Malam Isa tare da janyo wayarsa yana danna kiran wayar Munawwara saboda rashin ganin ta ya dame shi sosai har sai da wayar ta kusa tsinkewa sannan ta ɗaga cikin wata 'yar siririyar murya ta ce, "Hello." Babu shiri tsigar jikinsa ta tashi a cikin tattausan lafazi ya ce, "Ranki ya daɗe, barka da safiya, da fatan dai lafiya ce ta ɓoye ki." Munawwara ta limshe idanuwanta saboda jin daɗin maganarsa ta ce, "Kaina ne yake ciwo, jiya ko baccin kirki ban samu na yi ba, shi yasa yau ban je makarantar ba." Basarake har cikin ransa ya ji zafin jin da yayi ba ta da lafiya, a cikin muryar damuwa ya ce, "Subhanallah, Allah ya baki lafiya uwar ɗaki na, ban san ya zan yi in ganki ba, da na zo na duba ki." Munawwara ta ƙara limshe idanuwan da ta ce, "Ayya, sorry, babu damuwa. Ai ko hakan ma na gode sosai." Yana murmushi ya ce, "Na so a ce na ganki ko dai in ga yanayin jikin naki, amma babu komai, Allah ya baki lafiya." Ita ma murmushi ta yi ta ce, "Kar ka damu, ai na ma ji sauƙi, yanzu zan je in yi wanka, insha Allah da na ji ƙarfin jikina zan fito sai mu gaisa." Yana murmushin jin daɗi ya ce, "Allah ya ƙaro afuwa uwar ɗakina." Idanunta ta limshe ta ce, "Na gode sosai da addu'arka." Ya ce, "Babu komai, ai yi wa kai ne." Sannan suka yi sallama ta ajiye wayar tare da yin shiru tana nazarin kirki irin nasa. Har ga Allah ta ji daɗin damuwar da ta ga yayi da ita, sannan uwa uba muryarsa take har tsakiyar zuciyarta. A cikin wani kuzari da ya ziyarce ta saboda wayar da suka yi, ta ji kwata-kwata ma ciwon ya tafi, don dama can damuwar ta saka a ranta ne ya saka ta rashin bacci da wuri, wanda ya sanadin ciwon kanta saboda bashin baccin da ta ci ne yake tambayar ta. Domin kuwa raba dare ta yi tana tunanin abin da yake shirin faruwa da ita, wato soyayyar Honey ɗan Munara da ta baibaye mata zuciya. Wanda ko rufe idanuwa ta yi shine take kallo yana yi mata murmushi. A gefe ɗaya kuma wannan ɗan aikin nasu da muryarsa tare da ƙwayar idanuwansa da suke saka ta shiga cikin wani yanayi wanda ita kanta ba za ta iya fassara shi ba. Sannan waɗannan messages ɗin da aka yo mata a jiya sun tsaya mata a rai. Abin mamaki yau ma tun da sassafe an ƙara turo mata wani ana yi mata ina kwana, wanda ta maida reply da cewa "Please wane ne?" Amma har zuwa wannan lokacin babu reply. Ta yunkura ta tashi tare jan kafa ta shiga ban ɗaki. Minti 5 tsakani sai ga ta ta fito tana tsane ruwa da towel ɗin da ke ɗaure a jikinta. Ta zauna a kan gadon su tare da dafe kanta da ta ji ciwon ya dawo mata. Ta sanadiyar tuno fuskar Haidar ɗin Munara da a kullum ta ga fuskarsa a cikin ƙwayar idanuwanta sai ta ji ƙirjinta ya buga. Ta lallaɓa ta shafa mai tare da shafa hoda kaɗan. Ta buɗe ma'ajiyar kayansu ta saka wata doguwar rigar material wadda ake yi wa suna da bubu. Ta ɗauko ƙaramin gyale ta ɗora a kanta bayan ta shafa ɗan turare sama-sama, sannan ta janyo flat ɗin takalmi ta sanya. Ta fito babban falon su inda ta tarar da Momi tana kallon Arewa 24. Tana zuwa Momi ta washe fuskar ta ce da ita, "Jikin ya saki kenan?" Munawwara tana murmushi ta ce, "Eh, na ɗan ji ƙarfin jikina ne. Shi ya sa ma na ce bari in fito in ɗan wataya ko jikin nawa zai sake, bari in je in ɗan zagayo in dawo Momi." Momi ta ji daɗin ganin ‘yar tata ta washe baki sosai tun ɗazu da ta ji shiru bata je ta gaida ta ba, sannan kuma ta ga Munara ita kaɗai ta tafi makaranta. Jikinta da ɗan zafi a lokacin ta matsa mata sai ta sha tea sannan ta sha magani. Ko zaman da take yi a nan falo idonta ne kawai ga TV amma zuciyarta tana can tunanin ‘yar tata. Sai gashi ta ganta ta fito, shi yasa ta ji daɗin ganinta har ta fice idanuwanta yana kanta saboda farin cikin da ta yi na ganin ta warware. Domin tsananin son da take yi mata saboda biyar take yi mata sau da ƙafa ya sa nata son daban yake a cikin zuciyarta. Saɓanin Munara da a kullum sai ta yi abin da ba daidai ba, wanda a dole sai ta ɓata ran Momi ɗin ta yi mata faɗa, saboda Momi ba ta wasa, amma duk da haka sai da Munara ta so ta gagare ta, saboda ɗaurin gindin da take samu daga wurin dadinsu. Basarake yana ƙare wayar da ita ne ya kalli Malam Isa da tun ɗazu yake ta kallonsa, saboda jin hirar da suke yi ya sa ya gano da Munawwara yake yi. Cike da mamaki ya kalle shi ya ce, "Anya Ali baka yi tsaga da faɗi ba? Na ga fa kana son ka cusa kanka wurin yarinyar nan."
Baka gudun abin da zai je ya dawo ne? Ni dai shawarar da zan baka, don Allah ka rufa wa kanka asiri ka tsaya a matsayinka. Ba na son ka yi abin da zai sa a kore ka daga gidan nan. Basarake ya yi murmushi mai sauti ya ce, Baba, ka san fa bawa baya ci sai rabansa. Ka sani ko rabon ne ya sa na zo gidan nan? Malam Isa ya zaro idanuwansa ya ce, Rabo fa kace? Basarake ya ɗaga masa kai yana ‘yar dariya ya ce, Shi fa baba. Ya ce, Cap jan. To za mu gani idan tusa za ta hura wuta. Basarake bai san lokacin da dariya ta zo masa ba. Yana cikin dariyar ne sai ga Munawwara ta fito a hankali take tako har ta ƙaraso wurinsu. Ta fara gayar da Malam Isa sannan ta kai kallonta ga Basarake ta ce sannan ka. Basarake da tun da ya tsinkayo ta ya ji ƙirjinsa ya buga da ƙarfi saboda kyawun da ya ga ta yi masa sosai, duk da ba wata kwalliya ce ta yi ba. A ransa yake cewa har ga Allah Munawwara kina burge ni, takunki da komai naki yayi min. Wannan nazarin da ya lula shi ya hana shi jin abin da ta ce da shi, har sai ta ƙara kai kallonta a kansa ta ce, Ni zan koma sai an jima. Sannan ya yi firgigit, ya wayance, ya tashi tsaye yana kakkabe rigarsa tare da faɗin, ya jikinki? Tana wasa da yatsunta ta ce da shi da sauƙi don ba ta son su haɗa idanuwa, saboda gudun ya gano yanayin da take shiga idan sun haɗa idanuwa. Har ta fara tafiya za ta bar wajen ne ya ɗan ɗaga murya ya ce, Akwai maganar da nake son mu yi da ke fa idan babu damuwa. Munawwara ta yi saurin kallonsa saboda faɗuwan gaban da ta same ta a lokaci ɗaya. Ba tare ta ce da shi komai ba. Ta fara tafiya zuwa wajen rumfar motarsu, wajen wasu bulalluka da aka zagaye sabuwar shukar wata fulawa da su. Ta samu ɗaya daga cikin bulan ta zauna tare da dukar da kanta tana wasa da yatsunta, tana tunani a ranta akan Allah ya sa dai ba gano ta yayi ba. Don ita kan wannan abun kunya ne a gare ta a ce ya gano halin da take ciki game da shi. Shi ma ya samu ɗaya daga cikin bulallukan ya zauna, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Munawwara, kin san tun farkon zuwa na gidan nan saboda Munara ne, amma hankalinki da natsuwarki da na hango yasa na ji kamar saboda ke na zo gidan nan. Shi yasa na ji zan iya faɗa miki damuwata, ko Allah zai sa ki taimake ni. Har ga Allah ina son Munara, amma ita na ga san bata ɗauki hakan da muhimmanci ba. Gashi ni kuma ina son ta sosai, na rasa hanyar da zan bi ta fuskance ni. Don Allah idan babu damuwa ina son ki shawo min kanta, duk da na san hakan ba mai sauƙi ba ne, amma ina so ki yi min iya ƙoƙarinki, ko da Allah zai sa ta fuskance ni, wallahi ne da gaske nake ina son ta. Ƙirjin Munawwara ne ya buga, a take ta miƙe tsaye tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, Me zai hana ka tare ta da kanka ka sanar da ita? Ina jin hakan zai fi sauƙi akan aika ɗan saƙo ko? Ta ƙare maganar a cikin ɓacin rai wanda ya kasa ɓoyuwa akan fuskarta. Basarake ya kalle ta da kyau na tsawon minti 2 sannan ya ce, Ki yi haƙuri, na ga kamar ranki ya ɓaci. Kin ga abin da nake ji wa tsoro kenan, tun a yanzu gashi na fara fuskantar matsala daga gare ki, ballantana ita da na san har mari na ta yi akan san da na furta mata tun a ranar da muka fara haɗuwa da ita. Munawwara ki taimake ni ki shawo min kanta, saboda Allah ne ya jarabe ni da santa ba yin kaina ba ne. Da ya san yadda maganganunsa suke zafi a zuciyarta, da bai ƙara faɗar waɗannan maganganun ba. Babu shiri hawayen da take makalewa suka sako a kan fuskarta, waɗanda ita kanta idan za a titsiye ta bata san ko na menene ba. Hankalin basarake ya ƙara tashi saboda ganin saukar ruwan hawaye a kan fuskarta. Da sauri ya zo gabanta ya tsaya tare da rungume hannuwansa yana ƙare mata kallo. A cikin sanyin muryarsa ya ce da ita, Na san ni ban kai matsayin da zan ce ina son ta ba, shi yasa saboda tausayi na kike kuka ko? To na ji, idan har ba za ta so ni ba, shin ke za ki iya taimako na ki share min hawaye na? Munawwara ta yi saurin kallon sa ido cikin ido. Zuciyarta sai aikin gudu take yi da sauri da sauri. Abin da ta hango cikin ƙwayar idonsa ya sa ta yi saurin janye idanuwanta. Hawayenta ba su daina sauka ba, ta saka hannu ta share fuskarta, sannan ta aro jarumta ta kalle shi ba tare ta bari sun haɗa idanuwa ba ta ce, Aliyu ko, me yasa za ka yi saurin yanke jin ƙai har ka furta irin wannan maganar? Anya ko da gaske kake son ta kuwa? Ni dai na san shi so idan ya shiga zuciyar mutum ba zai yi saurin fita cikin ƙanƙanin lokaci ba. Sai dai idan dama can son bai kai cikakken so ba. Ni ka ganni nan ban taɓa so ba, amma jikina yana bani matuƙar na dilmiya a cikinsa, to abu ne mai wahala in cire shi farar ɗaya. Domin ba cirar ƙaya ba ne, balle a ce da an cire shi kenan an daina jin zafin. Saboda shi cirar so a zuciya dafi ne da shi, haka yake tamkar ƙunar wuta. Wanda idan tsautsayi ya sa ta ƙona mutum, to tabbas zai daɗe yana fama da jinya, kuma ko da ya warke daga baya, to shi taban ƙonuwar yana nan daram a jiki. Don wata ƙunar ma duk tsawon shekarun da mutum zai yi a duniya, taban yana nan ba zai taɓa gogewa ba. Basarake ya tsira mata idanu tamkar bai taɓa ganin ta ba, saboda maganganunta sun ratsa shi sosai. Sun kuma ƙara mata girma da matsayi a cikin zuciyarsa. Munawwara ta ɗago ido cikin ido ta ce da shi, Me yasa a matsayinka na ma'abocin son kake ikirarin wata ta taimake ka ta karɓi son ka, bacin kuma ga wadda kake bala'in so a kusa da ita? Anya ba za ka hargitsa ɗan zaman lafiyan da ya saura tsakanina da ‘yar uwata ba? Gabaki ɗaya kan basarake ya kulle, ya rasa me ya dace yayi kuma a wannan lokacin. Yana ƙoƙarin yin magana sai ga kiran Ummi ya shigo wayarsa. Jikinsa yana rawa ya fiddo wayarsa da ko murfi babu, don ya san duk mai kiransa bai wuce Ummi ko Abu ba ko kuma Kakale, sai abokinsa, don su kawai suke da wannan lambar. Sai kuma ita kanta Munawwara da ya kira ta da ita. Yana duba wayar ya ga Ummi ce, sai ga wani farin ciki ya lulluɓe shi. Ya kara wayar a kunnensa yana gaida ita. Munawwara ta fara taku za ta bar rumfar, ya yi saurin janye wayar a kunnensa ya ce, "Zo ki gaisa da Ummi." Cak ta tsaya ba tare ta ƙara wani taku ba. Da kansa ya ƙaraso wurinta yana faɗin, "Ummi, ga ‘yarki nan ku gaisa." Ya miƙa wa Munawwara wayar ba tare ta kalle shi ba ta karɓi wayar, ta fara gaida ta cikin ladabi, wanda dama can ɗabi'ar ta ce girmama babba. Ummi bayan ta amsa gaisuwar ne ta yi ta sanya wa Munawwara albarka, saboda jikinta ya bata surukarta ce, kuma ga dukkan alamu ba ƙaramin so basaraken yake yi mata ba, tunda har bai ji shayin haɗa su ba. Don a halayyarsa da ta sani shi ba ma abocin kula mata ba ne, balle har ya so budurwar ta san da ahalinsa. Dan ran da take da shi bai taɓa bata wata budurwarsa sun gaisa ba. Shi yasa ta saki jiki a cikin farin cikin ganin nesa ta zo kusa. Addu'ar da suke yi a kullum safiya ta karɓu. Munawwara ko a cikin jin daɗin addu'ar da Ummin ke yi mata take faɗin, "Amin amin Ummi." Cikin tsantsar farin ciki Ummi ta ce da ita, "Me sunan ‘yar tawa?" Ta sunne kai kamar tana ganin ta tace da ita, "Suna na Munawwara." Ummi ta ce, "Sannu ‘yata, kin ji? Allah ya yi miki albarka, ya ƙara haɗa kawunanku, ya kuma nuna mana lokacin." Babu shiri Munawwara ta kai kallonta gare shi, sannan cikin sanyin murya ta ce amin, saboda jin nauyin faɗar amin ɗin, domin a take ta ji kunyar Ummin ta lulluɓe ta. Da sauri ta miƙa masa wayar. Ta je jikin wata mota da ke rumfar ta jingina bayanta, tana jiran ya ƙare wayar ta ji me yake nufi da abin da ya. Ummi kam cikin tsantsar farin ciki wanda ya kasa ɓoyuwa akan harshenta ta ce, "Ka kira Hajiya ka haɗa ta ita ma su gaisa, don ko a samu nutsuwarta, don yau tun da safe ta tubure muna sai an kawo ta wurinka, da kira ka shawo kanta, gashi duka layukanka an kira ba ta shiga. Wannan ce kawai aka yi sa'a." Yana murmushin jin daɗi ya ce, "Ai yanzu kuwa zan kira ta Ummi." Sannan suka yi sallama ya danna kiran wayar Kakale. Kira ɗaya ta yi carab ta ɗauka tare da cewa, "Tunda ba za ka dawo ba, ai ni sai a kawo ni wajen ka mu zauna tare." Basarake ya fara dariya mai sauti ya ce, "Haba Kakale na, yanzu dai kwantar da hankalinki, ga matata nan ku gaisa." Babu shiri Munawwara ta kalle shi, shi ma ya ƙura mata idanuwansa, ya miƙa mata wayar tare da yi mata wani kallo wanda ya saka tsigar jikinta tashi. Maganar ta ji a cikin wayar ne ya saka ta karɓi wayar, jikinta a sanye ta yi sallama. Cike da farin ciki Kakale ta ce, "Wato ke kika riƙe min shi a Kaduna ko? Ido na idonki, tunda na ga ƙwace kike son ki yi min na mai gida, to ki sani aro ne zan baki, ni ce ta ƙarfan ko da auren aka yi. Kar ki ɗauka ko ya fi son ki da ni ne, a'a, na ba shi damar ya ƙaro aure ne kawai don in tausaya miki, ba dan na kasa ba ko yanzu da ƙarfina, amma duk da haka ga amanar sanan na bar miki. Allah ya nuna mana lokacin, ya kuma sa ina da rabon ganin 'ya'yan Aliyu a duniya." Munawwara cike da mamaki ta ce amin. Kakale tana dariya ta ce, "Miƙawa basaraken wayar in ji me na yi masa da zai yi min kishiya." Ta ƙare maganar cikin farin ciki. Munawwara ta cire wayar daga kunnenta ta miƙa masa, amma fa ta kasa ɗauke idanuwanta daga kansa, tana yi masa kallon tuhuma. Saboda tsananin mamakin da ya cika mata zuciya, sai maimaita sunan basarake take yi a zuciyarta. Cikin koyin kula ya karɓi wayar, suka yi ta barkwancinsu da suka saba, sannan ya kashe wayar. Dan baya son ya faɗi wani abin da zai sa Munawwara ta gano wani abu dangane da shi, har sai lokacin da ya yi mata kamu dumu-dumu sannan ya bayyana mata kansa. Ya soke wayar a cikin aljihunsa sannan ya kalle ta, wanda ita ma kallonsa take yi, saboda gubar mamakin da ya shayar da ita a lokaci ɗaya. A cikin sanyin murya ta ce da shi, "Me kake nufi da wannan abin da ka yi? Idan daga baya suka gano gaskiya fa, me zaka ce da su? Sannan wani aure ne na ji ana faɗa bayan ka san ni da kai babu wata alaƙa makamanciyar wannan?" Basarake yayi wani murmushin rashin damuwa ya ce, "Duk hakan za su faru ne idan har kin bani dama ranki ya daɗe." Munawwara ta yi masa wani kallon kama raina ta ce, "Ita Munara ka yi yaya da santa? Kana nufin idan bata amince ba sai ka yi auren huce haushi da ni kenan?" Basarake ya dururuce a cikin ruɗewa da tambayoyinta ya ce, "Matsayinki a wurina daban yake ranki ya daɗe. Da za ki bani dama da kin gano gaskiyar abin da na faɗa miki." Munawwara ta harare shi ta ce, "Idan har a ce na baka dama, to ya za ka yi da bala'in son da kake yi wa ‘yar Ta a cikin zuciyarka. Yayi murmushinsa mai kama da yaƙe ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Munawwara har ta fara taku a hankali ta waigo ta ce, "Basara ke ko? To ka je ka yi nazari da kyau idan har za ka iya haɗa taura biyu a baki kuma a ce ka ci su a lokaci guda." Basara ke yi murmushi ya ce, "Ranki ya daɗe, takunki daban yake da na saura. Hakika jikina yana bani cewa ki alkhairi ce a wurina. Alfarmar da na roƙa a wurinki tun farko, ki roƙar min ita. Na baki lokaci ki je ki nazari da kyau." Munawwara ta maka masa wata harara sannan ta juya ta fara tafiya. Amma zuciyarta cike da mamakin maganganun da yake yi, gefe ɗaya kuma zuciyarta cike take fam da jin zafin aikin janyo masa soyayyar Munara da ya ɗora mata nauyin nemowa. Har ta ci karo da Momi ma bata sani ba, saboda yadda ta lula cikin sake-saken zuci. Ta yi saurin faɗin, "Sorry Momi." Momi ta kalle ta da kyau tana karantar yanayinta sannan ta ce, "Yanzu wajen ma zan je domin in ga menene ya tsayar da ke tun ɗazu." Munawwara ta saki ranta tana ‘yar dariya ta ce, "Aliyu ne ya kira ‘yan gidansu ya bani muka gaisa." Momi ta kalle ta da kyau ta ce, "Anya Munawwara, wannan kulawar bata yi yawa ba, sau biyu na ga kin yi faɗa da ‘yar uwarki a kansa. Ko dai akwai wani abu ne tsakaninki da shi ban sani ba?" Munawwara ta zaro idanuwa tana dariya ta ce, "Ba fa wani abu Momi, ai kin san ba zan ɓoye miki ba, idan akwai ke ce zaki riga kowa sani." Tana ƙare maganar ta shige ɗakin tana murmushi. Momi ta bi ta da kallo tare da yin tagumi. Amma fa zuciyarta ta tabbatar mata akwai wani abin da Munawwara take ɓoye mata. Duk da ta san halin ‘yarta da kyawawan halayenta na kirki, amma wannan kulawa take baiwa ɗan aikin nan ya sha bamban da na saura. Ta sauke tagumi tare da cewa Allah ya shige mana gaba, saboda jikinta yayi sanyi sosai, saboda tana jin tsoron a ce sansa take yi. Har Munara ta dawo daga makaranta, Munawwara bata saki jikinta ba, zuciyarta sai kai da komo take yi, don har ga Allah tana jin wani abin da ta kasa gano menene game da wannan ɗan aikin nasu. Ita dai ta san tana son ganinsa da sauraron muryarsa, uwa uba kuma ƙwayar idanuwansa da kotuno yanda yake kallonta ta yi, sai ta ji wani iri a jikinta. Shin me hakan yake nufi ne wai? Ta tambayi kanta ya fi sau shorin masaki, saboda ita dai ta san ba son sa take yi ba. To amma me yasa fatan auren da ummansa da kakalansa suka yi masa ta ji har cikin ɓargon jikinta saboda jin daɗin fatan da suka yi mata akan aurenta da shi? Shin me hakan yake nufi? Da maraice Zakaliya, Munara tana kwance tana waya da honinta, Munawwara ta shigo ɗakin ta samu wuri ta zauna. Da ta ga dai ba ta da niyyar ƙare wayar ne tace da ita, "Magana na zo mu yi da kefa." Munara ta kalle ta tare da maka mata wata uwar harara ta ci gaba da wayarta. Munawwara ta yi saurin zuwa za ta fizge wayar saboda jin zafin sauraron firar da suke yi. Munara ta yi saurin tashi zaune ta kalli fuskar Munawwara yadda take huci sannan ta ce, "Honi ba ni minti 2." Sai da ya bata dama sannan ta kashe wayar. Ta kalle ta ranta a haɗe ta ce, "Sannu uwata, ina jinki. Tsugudidin ne ya motsa ko? To faɗi me ke tafe da ke." Kafin ta kai ƙarshen maganar sai kiran basarake ya sake shigowa ga wayar Munawwara. Ta kai dubanta ga sikirin ɗin wayar ta ga sunan Aliyu ɓaro-ɓaro ya fito. Ta yi saurin amsa wayar da niyyar datse kiran, sai gashi ta yi kuskuren latsa receiving. Sai ta yi cooling temper ɗinta. Idanunta akan fuskar Munara ta fara magana ta ce, "Magana ce nake so mu yi akan sabon mai aikinmu wanda ke kin sani soyayyar da yake yi miki ce ta janyo shi yake zama a gidan nan. Ki daure ki bashi dama saboda wallahi yana tsananin ƙaunar ki tsakaninsa da Allah. Gashi iyayensa sun matsa masa akan yayi aure. Tunda shi wannan Haidar ɗin ya kasa zuwa gidan nan, to me zai hana ki amince ma wanda ya sadaukar da lokacinsa ya ajiye komi ya dawo gidanku, ya zauna a ƙarƙashin ikonki kina bautar da shi, kuma duk yace ya ji ya gani saboda soyayyarki. Ki daure ki bashi dama mana ko yaya ne, saboda mai son ka har abada ba zai zo ɗaya da maƙiyinka ba, dan baki san inda rana za ta faɗi ba, wataƙila ma shine mijin amma ke kike ta faman wulaƙanta shi." Tas ta ji saukar mari akan fuskar ta. Daga idon da za ta yi sai ga Munara a tsaye tana huci a cikin ɓacin rai tace da ita, "Yanzu Munara ni kika mara?" Munara ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Ladan ɓata min lokacin da kika yi na tsaya ina sauraron waɗannan banzayen maganganun naki. Kin ci daraja ma wallahi da ban haɗa miki da duka ba. To bari ki ji, ki je ki faɗa masa bana son sa, mai son sa ma bana ƙaunar sa duniya da lahira. Ni Munara ba zan taɓa son sa ba. Ki je na bar miki shi tunda kina son sa sai ki aure shi, tunda da ni da ke ɗin komi namu iri ɗaya ne. Ki bashi farin cikin da ni na kasa bashi, daina zama ƙarƙashi na ya dawo naki. Sannan kin ce ban san inda rana take faɗuwa ba ko? Na sani mana, ranar za ta faɗi ne a kanki sai ki aure shi. Amma ni kan ba zan taɓa auren matsiyacin da bai aje ba, bai ba wani ajiya ba. Ko a kyawun halittar ma ba abun a kai gida ba ne, gashi kuturu, gashi mai baƙar fuska, ke uwa da ta haife shi ma wallahi Allah ya tsine mata.
Tunda har ta yi sanadin zuwansa duniya ta kawo mana mugun iri a cikin doron ƙasa. Basarake ya yi saurin katse wayar, sannan ya danna rikodin ɗin maganar da ya yi. Ya ritse idanuwansa tare da dafe kansa. Idanuwansa sun yi jajir cikin ƙanƙanin lokaci saboda tsananin ɓacin rai. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade